Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Nisa Adil, kashi na 6. Dariya Abdul ya dinga yi shi kaɗai a ɗakin. To me dalilin fushin Adil? Rufe laptop ɗin ya yi bayan abokin nasa a guje. Zara ya mukullin motar ya yi, wanda Adil ya sa zai kunna motar. Da makwawa raraji yana kallon shi cikin fushi ya ce, kaga bana son wulaƙanci, ka bani mukullin mota. Zan tafi. Maganar fa zan yi lano, me yasa ka cika saurin fushi ne? A fusace Adil ya fuzgi ya makullin mota daga hannun Abdul, ya faɗa motar ya fice da gudu daga gidansa Abdul ɗin. Abdul ne ya bi motar da kallo, dan murmushi ya yi gami da girgiza kansa ya koma ciki abin shi. Gara ɓangaren mami ya nufa, yunwa yake ji, tura ƙofar ɗakin ta yayi. Ɗauke da sallama a bakin shi. Mami na kasan kafin zaune tana shan 'ya'yan itatuwa, Nuran yana kwance a kan gadonta. Yana faman latsa waya a hannunsa. Mami ce ta ɗago kai ta kalle shi bayan ta amsa sallamar tasa. Daga ina kake? Tul ya dawo ya zauna yana ɗan yatsu ne fuska. Ya ce da gidan su Abdul na Hajiya suna gaishe ki. Yunwa nake ji, ya faɗa yana shagwabe fuska. Ka je dining ka ɗibi yadda zai ishe ka. Nuran ne ya kalle shi ya ce, sako na na ɗakin ka, Hajiya mama ta aiko da shi. Shan kunu yayi yana kallon Nuran ya ce, me saƙon? Mami ce ce saurin katse shi da cewa, ai kana da ido, sai ka je ka duba. Miƙewa ya ba tare da ya ce wa mami komai ba, ya waje. Ya nufi dining ɗin domin cin abincin. Washe gari Juma'a, bayan an sauko daga masallaci, dubban jama'a suka shaida ɗaurin auren Usman Mukutar Tambuwal da Fatima Muhammad Tambuwal tare da Muhammad Adil Muhammad Tambuwal da kuma Alisa Safiyan Tambuwal a kan sadaki mafi karanci ₦100,000. Abokin daɗi ne wakilci angwayen yayin da Abu Safiyan ya karɓi sadaki. Yana cikin mota ya kwantar da kansa a kan kujerar mota yana lumshe da idanuwansa. Kai ka ce bacci yake, amma ba bacci yake ba. Ya rasa me ke yi mishi daɗi a duniya, haka ya rasa baƙin ciki yake yi ko farin ciki. Abdul ne ya shigo cikin motar. Kallon Adil ya yi wanda idansa yake rufe. Ya ce, ina muka nufa ne Lion? Ni kawai yunwa nake ji. Da an zari Adil ya buɗe idansa yana watsa Abdul wani irin kallo wanda ya san ma'anarsa. Cikin gaggausan murya yake faɗin, mu je ka kai ni na yi booking ɗin jirgi. Gobe Kano zan je. Cikin da mamaki Abdul ke kallon sa, sai dai bai ce komai ba. Fasfot ɗin Anisa ya ɗauko yana duba su ɗaya bayan ɗaya, wanda ya sa Intisar ta sato musu ba tare da sanin kowa ba. Kallon fasfot ɗin Abdul ya sauke ajiyar zuciya gami da faɗin, ka ce honeymoon za ku tafi, ya faɗa gami da ƙirƙirewa da dariya. Adil ne ya haɗe rai cikin fushi yake faɗin, Abdul, ka tsaye da motar nan. Ba tare da ya kula shi bai ci gaba da tuƙinsa. Sai kusan ƙarfe 5:30 na yamma ya shigo gidan. Kai tsaye gurin Umma Nura ne nufa. Ya ce, yunwa nake ji. Ya san wannan lokacin mami ko kallonsa ba za ta yi ba. Shi ya sa ya nufi wajen Umma. Da sallama ya shiga cikin falon wanda ba ka jin karar komai sai ta TV. Sallamarsa ce ta fito da Umma da ke kicin suna hada abincin dare. Cike da fara'a take faɗin, ango, ina ka shiga ne haka? Ɗan uwanka ne kurum ya da gida. Cika hular kansa ya yi, sannan ya cire babbar rigarsa ta yadin filters fari sole jefa a kan kujera tare da zama ya dan dafe kansa. Umma, na dan fita ne, zan samu abinci a gidan nan? Ɗan murmushi Umma ta yi. Ta ce, ba za a rasa ba Adil, bari na kawo maka. Ana Umma ta juya ta koma kicin don kawo mishi abincin. Tamkar an je da ta shigo falon, ido huɗu suka yi da shi, ya zabga mata harara gami da ɗauke kansa. Wace a korinta ta gami da ƙarasuwa cikin falon ta zauna dab da shi. Kai ina ka shiga ne ana ta neman ka? Ɗan uwanka kurum na gani, har abinci na saka aka dafa muku kai da ɗan uwanka. Shi kurum ya zo ya ci, kai ma dai ka cika son shegen yawo ne. Ɗan tsaki ya ja, to na ji, mutum sai ya ta zama a gida sai ka ce mace. Ni dai Allah ki ƙyale ni. Hajiya mama, aure ne an riga an ɗaura, hankalinki ya kwanta. Me kuma kike buƙata? Dariya ta gami da ranga da guda ta ce, burina ya cika. Kayan itatuwa nake so ka siyo min dan Allah, ni yanzu.
Gaskiya ba fita zan yi ba. Ki kira babba sai ki aike shi ya karɓo miki. Na Hajiya mama ta haɗe rai ta ce, saboda ba uwarka ba ce ba ko? Na dai ji ko me za ki ce? Ki ce mini. Umma ce ta fito ɗauke da madaidaicin tire a hannunta, ganin Hajiya mama ya sa ta murmushi. A Hajiya, ke da mai gidan naki ne kuke hira haka? Da sauri Aji da karɓi tiran hannun Umma, sannan da yi mata sannu. Ba tare da ƙara kallon Hajiya mama ba, ina ji tana zagin sa tana kora Umma bayanin abin da ya haɗa su. Shi dai bai kula su ba, cin abincinsa kawai yake. Yana kwance kan kujera kiran mami ya shigo wayarsa, sanye ya ɗaga yana faɗin, mami ina yini? Ba ta amsa mashi ba, ta katse shi da ta katse shi. Ka zo ina neman ka. Katsewar da ta yi lokacin da ya boyar da kallo. Dama babu kaya jikinsa, zallabiya ya ciro ya saka. Ya nufi ɓangaren mami. Sallama ya yi a ɗaki ya same ta. A ƙasan kafe da zube kansa yana ƙasa yana sauraron mami wanda ta haɗe rai. Daga yau Anisa ikon ka ce a ƙarƙashin ka take. Tunda har ka iya nuna min bai isa da kai ba, ka nuna min kafi ni iko da matarka. Amma ka sani idan wani abu ya shiga tsakaninka da yarinyar nan ba zan taɓa yafe maka ba. Magana babu fashi, sai sun gama makaranta za a bai kowa matarsa. Shi ne ka bullo min ta nan za ka kai karata wurin daji. Ka ce na hana ka zuwa da Anisa Kano. Na gode maka Adil, ba zan hana ka tafiya da ita ba. Amma idan wani abu ya biyo baya za ka ga hukuncin da zan ɗauka a kanka, bakin munafiki kawai. Tashi ka bar min ɗaki, wallahi ko ne kulikulin kubura da kai. A tsorata ya miƙe tsaye na faɗin, mami dan Allah ki haƙuri, wallahi ka fitan min, ta faɗa cikin tsawon gaske. Jiki a sanye bar ɗakin na mami har yana tuntuɓe. Abba Sufiyan ne ya kalli Intisar da ke zaune a ƙasa suna kallon katuni ta da Hamida. Intisar, da kike kira min Anisa. To Abba, ta faɗa tana miƙewa. Dungule ta same ta a cikin bargo, ya nisa da ya nisa ta kanta ce tana kallon ta cikin tausaya mata. Intisar ke faɗin, har yau ciwon kan ne bai sake ki ba, ko dai na faɗa ba kira family doctor ne. Da sauri nisa ta miƙe zaune da faɗa kanta tana faɗin, a ruwa ƙyale kurum, ciwon kan nan zai sauka. Da ma sauƙi yanzu, rashin ƙwarin jiki ne kurum. Shikenan, Allah ya ƙara sauƙi. Ki zo, Abba yana kira. Da taimakon Intisar ɗin nisa ta miƙe tsaye, dama akwai hijab a jikinta, sai sauko ƙasan tare. Sannan dawowa Abba. Yau ta lafiyar ki kuwa? Abba ya faɗa yana kallon ta. Mamarsa ta tafe baki, ka san halinta shegen raki ne da ita. Kanta ne fa ke ciwo kuma ta sha magani. Ko sai an yi allura ne ban sani ba. Dadi ne ya ɗago yana dota, ko allura za a yi miki? Da sauri ta girgiza kai dan a rayuwarta ta tsana allura. Cikin rawan murya take faɗin, Abba na samu sauƙi ai. Masha Allah, Allah ya kara sauƙi. Dama kiran ba wani kira ba ne, mijinki ne ke so zai je da ke Kano gobe don ki kai sa da mai gidansa. Dan har ɗaurin aure ya zo. Sai ki sa Intisar ta haɗa miki kayan jikin da ke ba kya jin daɗi. Allah ya miki albarka. Amin Abba. Jiki babu kwari ta miƙe cike da wani irin ɓacin rai ta nufi ɓangaren Sa'adil. Babu inda za ta je ko me zai faru kuwa. Addu'a kawai take Allah ya sa ta samu Adil ɗin. Tafiya take ban san inda take jefa kafarta ba. Kai tsaye ɓangaren su ta nufa. Dai sa'a kuwa ƙofar rakin sa a buɗe take, sai dai babu hasken lantarki. Duk da kowane ɓangare ta ga haske. Ba tare da ta kawo komai a ranta ba ta faɗa falon nasa. Hango haske ta yi a ɗakin baccinsa. Ɗan tsaki ta tare tunkarar ɗakin. Kafin ta ƙarasa ta ji ta yi tuntuɓe da kafar mutum a tsakiyar falon. Baya baya ce za ta faɗi ta ga fusgota ta faɗo kan shi. Fara baki ce da nufin ta yi cikin kakkausar murya yake faɗin, ke kuskura kika miyu sai na ɓata miki rai. Uban mama ya kawo ki ɓangare na. Zumburo baki ke duk da ba ta gare tana faɗin, ni da Allah cika ni.
Tura ta yi daga cikin sai miƙe tsaye tare da kunna wutar falon. Haske ya bayyana a ko'ina. Babu riga a jikinsa, daga shi sai boxer. Ganin shi haka ya yi bala'in gigita ta, musamman da ta ga ko'ina na jikin shi tattoo. Da sauri ta rintsa idonta tana faɗin, "A'udhu billahi minash shaitanir rajim." Kallon bakin ta yake yanda yake motsi, hakan ya jiye bala'in bata mishi rai. Me take nufi? Wato shine shedan ko? Ya kansa ya saka ya bige bakin ta, wani razanannen ihu ta fasa mishi. Ta buɗe idon ta tsoraci. Saurin fusgota ya jawo ta ya haɗa ta da mango. Ƙoƙarin ƙwace kan take tana, "Wayyo Allah na, na shiga uku. Na yi gamo da aljani, don Allah kai mun afuwa, ba wurin ka ne ya zuwa ba. Gurin yaya Adil zan zo. Ka yi haƙuri don Allah." Ta ƙarasa magana tana ƙoƙarin ƙwatar kanta. Murmushin mugunta Adil ya yi. Ya raɗa mata a kunnenta, "Wato tun kafin a je ko ina har kin fara sona ko? Da ake kawo kanki nan?" Fuske kanta ce daga jikinsa, mugun kallo ta shiga jifan shi da shi. Tana, "Wallahi kar ka ƙara gigin taɓa ni. Kuma da ka je ka ce da ni za ka tafi Kano, an gaya maka ni ina son zuwa Kano ne? Wallahi tun wuri ka janye, babu inda za na faɗa maka." Ta ƙara shi magana cike da yarinta gami da murguɗa mishi baki. Takaici ne ya hana shi magana. Shi kan an haɗa shi da aiki a rayuwa. Yanzu saboda Allah wannan ce matar wadda ko za a kashe ta ba ta san me rayuwa aure ba. Za ki bar min falo ko sai na ɓata miki rai? Ni dai Allah na faɗa maka, ta faɗa gami da murguɗa mishi baki. Fuska babu walwala take faɗin, "Ka fasa tafiya da ni ko na je na haɗa ka da mami." Wani mugun kallo ta ga yana jifanta da shi, da sauri ta ɗauke kanta. Fusgo ta yayi ya jefa ta kan kujera, ya ɗora mata rabin jikinsa ya danne ta sosai. Zaro ido ta tana kallon sa. Ta ga kalli da ya zuba mata, nauyin jikinsa kamar zai karya ta. Ya ci kuikuye hijabin da take ta kuɗin dinewa ya cilli da shi. Saurin sa hannayenta ce tana kare jikinta. Tana, "Dan Allah ba na san haka, kai wani irin." Bata ƙarasa ba ta ji ya ƙara make mata bakin kamar ɗazu. Da ƙyar take yin numfashi saboda gabaki ɗaya nauyinsa ya zube mata a jikinta. Jin ƙara buɗe ƙofa kawai suka ji a kansu. Wani irin ƙara buɗe ƙofa kawai suka ji. Cikin wani irin yanayi Adil ke kallon ƙofar yayin da yake runguma da Nisa. Ganin yayan sai sa ya ƙara riƙe Nisa sosai a jikinsa. Da sauri ya dare baya ya koma ganin halin da Adil ke ciki shi da Nisa. Ya mugun daga mashi hankali haka yana jin wani irin ciwo a kirjinsa. A daddafa ya nufi ɓangaren sa. Ƙoƙarin tashi take a jikinsa, hawaye na zuba a idanta, amma ya ƙi sakinta. Cikin kuka ta ce, "Wallahi ka cika ni ko ne maka ihu, kuma sai na haɗa ka da mami," ta ƙarasa magana cikin muryar kuka. Lumshe idonsa yana jin kansa cikin wani irin yanayi, sannan kuma yana tunowa da maganganun mami a ransa. Sassauta rikon da ya mata ya sannan ya saka ɗaya hannunsa ya ɗaga ta tare da goge mata wayan. Duk hannun shi ta yi. Hijab ɗinta ta ɗauka ta sa, sai da ta kai bakin ƙofa ta hango robar ruwa siwe a kan center table. Kafin ya yi wani yunkuri ta ɗauke ta tilla mishi shi a tsakiyar goshinsa. Ta fice a guje ko waiwaye babu. A gigice ya dafe goshin nasa yana jin wani irin raɗaɗi. Ya kuma minti 2 a haka da ƙyar ya miƙe tsaye nufi banɗaki. A gaban madubi ya tsaya yana ƙara goshin nasa kallo wanda har ya ɗan tashi. Wurin ya ja abinka da farar fata. Ɗan cije bakin sa ya gami da sakin murmushi. Washe gari kusan ƙarfe 9:30 ya shigo falon na mami. Sanye yake cikin jeans da kuma red ɗin riga mai dogon hannu. Sai kamshin turare yake zubawa. Kautsar ce ta fito cikin uniform ɗin Islamiyya. Daga kicin ta fito ɗauke da plate ɗin waina ƙwai a cikin plate ɗin. An washe baki ta yi tana faɗin, "Ya Layan, kenan yau kai za ka kai mu Islamiyya." Harara ya zauga mata ya ce, "Da yake ga direban ku ba." Zumburo baki ta ce, "Kai shine matsalar ka, walla ba haka ya nuna ne ke ba." Gaskiya Nisa da ta ce. Kallon da yake jifan da shi yasa ta karasa Kasa ƙara da zancen. Da sauri ta ɗibo wainar kwan gami da danna ta a baki. Babu shiri ta nufi falon gami da zama a kan kujera. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo ma lokaci na gaba insha Allah.